Subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Ɗaya daga cikin gwamnonin Arewa babban kwamandan Boko Haram ne, cewar Mailafia. Tsohon mataimakin gwamnan Babban Bankin Najeriya (CBN), Dr. Obadiah Mailafia ya shaida cewar ya samu sahihin bayani daga wani ɗan Boko Haram da ya tuba da ke shaida masa cewar akwai gwamna a arewacin Najeriya wanda ɗan Boko Haram ne. Dr. Mailafia, wanda ɗan siyasa ne kuma ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar African Democratic Congress a zaɓen shekarar da ya gabata ta 2019, ya shaida hakan ne a lokacin da yake bayani kai tsaye a gidan rediyon Nigeria Info Abuja, mita 95.1 FM a ranar Litinin. Sai dai tsohon mataimakin gwamnan CBN ɗin bai bayyana sunan gwamnan da ke kan kujerar wanda ya zarga da cewar mamban Boko Haram ne ba. Ya shaida cewar 'yan ta'addan da suke arewa maso gabas da 'yan bindigan da suke arewa maso yamma duk abu guda ne. Ya shaida cewar wasu tubabbun 'yan Boko Haram ne suka shaida masa batun da ke cewa sun shaida min cewa ɗaya daga cikin gwamnonin Arewa ɗan Boko Haram ne wanda kuma shi kwamanda ne ma na Boko Haram a Najeriya. Da 'yan Boko Haram da 'yan bindiga duk abu ɗaya ne, suna da nagartattun hanyoyin sadarwa da suke tattaunawa. Sun raba albarusai da kuɗaɗe a sassa daban-daban na ƙasar nan, inji shi. Shahararren ɗan siyasan ya kuma shaida cewar mai ba shi labarin ya shaida masa cewar 'yan Boko Haram sun kuma shiga wasu sassan kudancin Najeriya. Ya dai nemi a ɗauki matakan da suka dace, yana mai cewa tabbas akwai matsalolin tsaro a Najeriya.